Bismillahirrahmanirrahim. Kishi ko butulci, kashi na 13. To tun a wannan lokaci da Murja ta mai da hankali sosai wajen yi wa Khalil magana kan ya turo iyayensa a yi magana a tsayar da ranar bikinsu. Khalil bai shirya aure ba a wannan lokaci, da haka ya nemi ta ba shi lokaci, amma Murja ba ta gamsu ba saboda tana tsoron rabuwarsu, saboda ta san zafi da hukunci irin na Umma. Duk abin da ta fara faɗa to fa idan aka yi da gaske za a je a tarar da faruwarsa. Da haka ta yi duk mai yiwuwa wajen fahimtar da shi irin ƙalubalen da ke tunkarar soyayyar tasu. A ƙarshe Khalil ya sami iyayensa da maganar, haka kuwa iyayensa suka shirya tsaf domin zuwa ga iyayen Murja kan maganar baikonsu a tsayar da bikinsu. Tun a neman izini na farko kuwa Umma ta ba su haƙuri, don haka ba a yi wata magana ba. Sau uku iyayen Khalil na neman izinin zuwa a yi magana, amma Umma ta ƙi ba da fuska. Ba don komai ba kuwa sai saboda wancan mafarki nata na haɗa auren Alhaji Habibu wanda ya taimake ta da kuma ‘yarta guda ɗaya Murja. Tun daga wannan lokaci Murja da Khalil suka fara shiga damuwa sosai, kowannensu yana tsoron rabuwarsu saboda yadda zukatansu suka shaƙu da juna suke fatan kasancewa inuwa ɗaya. Khalil ya shawarci Murja kan zai tura iyayensa kai tsaye wajen baffanta wato yayan mahaifinta, tunda dai dama da su ne za a yi maganar da su, tunda su ne iyaye maza. Amma kasancewar Murja ba za ta taɓa yin komai ba ba tare da sanin mahaifiyarta ba da kuma izininta, saboda biyayya da neman albarka da take yi. Hakan ce ta sa ko maganar ba ta bari kowa ya ji ba a danginsu, babu kuma wanda ta nuna wa wata alama. Haka ta zauna jiran hukuncin Umma. Ga shi kuwa a yanzu ta faru ta ƙare. Murja ta tabbatar da cewar Umma da gaske take ba za ta bari ta auri kowa ba idan ba Alhaji Habibu ba, wanda shi ne zaɓin Umma, ita kuwa bai kasance zaɓi a gare ta ba. Murja tana ji tana gani, yau ga shi Umma na yi wa zuciyarta ta'addancin soyayya ta hanyar raba ta da wanda take so tare da begen ganinsa a koda yaushe. Tun bayan da kalmar Umma ta gama ratsa kunnuwanta, rayuwa ta fara sauya mata sabo, ta fara zuwa mata da wani sabon salo saboda yadda take karɓar baƙuncin sabbin tunane-tunane cikin zuciya da ƙwaƙwalwarta. Tuni dai Murja ta fara fitar da tsammani ga rayuwa. Alhaji Habibu kuwa tuni ta ji saukar tsanarsa a cikin ranta, riɓi bayan riɓi na ƙaruwa na tsanarsa, amma ta rasa yadda za ta karɓe shi a matsayin wanda za ta so, bare kuma uwa uba wanda za ta aura ta yi rayuwar farin ciki da shi. Murja ta rasa ta ina ne hakan zai iya yiwuwa. Duk wani tunani da Murja ke yi, da zarar ta tuna da furucin Umma na cewar ko rai ko bayan ranta bata yarda ta auri wani ba, ko ɓata masa rai ta yi da gangan don kar ya so ta bata yafe mata ba, sai duniya ta ƙara yi wa Murja duhu. Haka wannan rana ta ƙare, Murja ko sallah bata iya tunawa ba bare wani abu mai suna abinci da sauran uzurin da ta saba yi a kowane dare. Sai cikin dare wajen ƙarfe 1 Murja ta tuna cewar bata yi sallah ba. Dandanan kuwa ta tashi ta hanzarta ta tashi ta yi alwala ta zo ta yi sallah. Ta duƙufa tana kai wa Allah kukanta. Ta koma ta sake kwanciya, amma har yanzu idanunta sun kasa karɓar bacci ko rufe su ta kasa yi, domin tana rufe idanunta za ta shiga tuna kalaman na Umma da kuma barazanar baƙar rayuwa na rayuwa da wanda ba ta so, ba ta wanda yake tunkaro ta da tsananin tsanarsa da take ji a cikin zuciyarta. Washe gari Murja ta zo ta gaishe da Umma kamar yadda ta saba a kullum, sannan ta je ta gaishe da yayanta ta koma nata ɗakin. Abin ba abin mamaki ba ne yadda ta gaishe da kowa, amma babu wanda ya mata magana kan waccan magana, domin ta san halin Umma, idan ta yanke abu to ta yanke.
Ba ta son wani abu wai shi lallashi ba, ba ta san shi ba. Ko mutuwa za ka yi sai dai ka mutu, ita dai ra'ayinta shi za a yi saboda tsaurinta. Don haka in ta yanke hukunci to ta yanke, ko ta kansa ba ta bibiya. Haka Murja ta koma ɗaki ita kaɗai ta san halin da take ciki na damuwa. Bayan rana ta fara, ta fito ta yi aikace-aikacen da ta saba yi kullum, ta sake komawa ɗaki. Sai bayan da Umma ta tashi sallar walha da ta saba yi, sannan ne ta ankara da abincin Murja na daren jiya yana nan inda ta ajiye ba ta ɗauka ba. Ta shiga ɗan ƙaramin kicin ɗinsu, shi ma ta tarar da abincinta na safe, shi ma ba ta ɗauka ba. Abin ya baiwa Umma mamaki. A tunaninta Murja ta haƙura ta saduda, ashe ba haka ba ne. Lamarin har ya saka ta damuwar da za ta kasa cin abinci, Umma ta tambaya. Murja ƙarfe 2 bayan ta yi sallah ta fito ta yi wanke-wanken da ta saba na kwanukan da aka ɓata da rana, ta gyara gida. Zuwa ƙarfe 3 ta yi shirinta zuwa islamiyyarsu. Kamar yadda ta saba ta yi wa Umma sallama ta fita. Sai dai ko da ta je makarantar, kowa ya ganta ya san tana cikin damuwa, musamman babbar ƙawarta Maryam. Tun da suka haɗu take tambayar abin da yake damunta, amma Murja ba ta bayyana mata ba. Sai ta ce mata ba ta jin daɗi ne kawai. A haka har lokacin tashi ya yi suka taho suka rabu. A can gida kuwa, bayan Murja ta tafi Islamiyya, lokacin yayanta Lawan ya dawo daga aiki. A nan ne Umma ta lura da cewar ko a yanzu ma Murja ba ta ci abinci ba, haka dai ta sake fita. Abin sai ya daina ba wa Umma mamaki ya koma ɓacin rai. Nan fa ta shiga faɗa. Lawan, ka duba wai Murja ta ƙi cin abinci tun daren jiya? Ba ta ci abincin dare ba, haka ma ba ta ji na safe ba, yanzu ma a haka ta fita ba ta ci abinci ba. Kenan wannan abin ne zai sa ta kasa cin abinci? Ashe ba za ta iya yin biyayya ga umarnina ba? In ban da zamani ma da ya lalace, ina yarinya za ta kafe tana nuna zaɓinta ga mijin da za ta aura? Mu lokacin ba sai dai ki ji an ɗaura miki aure ba, ko sanin mutum ba ki ba. Mu zuba mu gani. Ta dai san ba zan canza maganata ba, ko mutuwa za ta yi Habibu ne mijinta. Tun daga wannan lokaci kuwa duk wani yanayi da Murja ta nuna na damuwa da wannan lamari sai abin ya zamo kamar tana tunzura Umma ne. Bayan ta dawo daga Islamiyya, Umma ta yi mata faɗa sosai, sannan ta ƙara jaddada ƙudurinta tana faɗin, Murja, duk abin da za ki sai dai ki je ki duk abin da kika ga dama. Idan za ki bijirewa magana ta kuma, kin dai ji kalmata a kanki. Ko ki sanya wa ranki haƙuri da salama ki rungumi mijinki ku zauna lafiya da soyayya, ko kuma ki sanya kanki cikin damuwar da ba za ta taimaka miki da komai ba. Wannan mutumin meye ne ba shi da shi wanda Khalil ɗin naki yake da shi? Kin ƙwallafa ranki a kansa, kin nace masa. Cikin wannan kalamai na Umma babu abin da Murja ta iya cewa a kai, sai da ta gama yi mata faɗa sosai, sannan kuma ta ce ta ɗauki abincinta ta je ta ci. Haka Murja ta tashi kan ƙafafunta tana kuka, ta je ta ɗauki abincin kamar yadda Umma ta yi mata umarni. Ta shiga ɗaki ta saka abincin a gaba, amma sai ta kasa ci ko kaɗan, bakinta da jikinta sun ƙi karɓar abinci duk da cewar tana cikin yunwa, amma saboda maganar Umma babu yadda ta iya, haka ta tuttura shi ba don ranta ya so ba. To masu sauraro, za mu kwana a nan, sai kuma mun haɗu da ku a shiri na gaba. Sunana Ɗan Malam Babura da na rubuta kuma nake karantowa. Ga baƙin zuwa wannan tasha tamu, sai ku yi mana subscribe, ku yi like, ku taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora shiri. Masu sauraro, assalamu alaikum.